19 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1442, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ci gaba ne da bayani da aka fara a juma'ar da ta gabata game da kira da kuma zaburarsuwa da faɗaitarwa akan lizimtar ladubba irin na addinin musulunci. Bayan mun ji in an ce ladubban addinin musulunci me ake nufi da su, sannan mun ji muhimmancin hakan da kuma falalarsa a gare mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, malamai sun kasa ladubban addinin musulunci gida uku. Ladubba na farko shine ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu, ladabi a tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da kuma ladabi ga shari'arsa. Na uku shine ladabi a tare da sauran halitta ‘yan uwanmu da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, in an ce ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan yana nufin jin kunyar Allah Maɗaukakin sarki wajen bin umarninsa da kuma nisantar dukkan abin da ya hana, da kuma tsayawa a duk inda ya shata ya ce a tsaya a nan kar a ƙetara, da kuma fuskantar Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai a lokacin da muke fata da kwaɗayin samun wani abu ko muke fargaba da tsoron afkuwan wani abu. Ya zama Allah Maɗaukakin sarki gare shi muka koma, shi muka fuskanta wajen neman abin da muke nema mu samu, wajen tsira da kuɓuta daga dukkan abin da muke jin tsoron afkuwa ya afko mana ko mu afka masa. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma a cikin suratul Isra'i, ya ce ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Waɗancan da mushrikai suke bauta musu, suke kiransu koma bayan Allah Maɗaukakin sarki, to su waɗanda ake ma wannan bauta da kira koma bayan Allah Maɗaukakin sarki ɗin nan, yabtaguna ila rabbihimul wasila, su suna rige-rige ne da gasa da yin gaggawa wurin aikata ayyukan da'a da neman kamun kafa da Allah Maɗaukakin sarki don samun kusanci zuwa gare shi. Ayyuhum aqrabu, kowa yana fatan ya zam shine yafi kusanci da Allah Maɗaukakin sarki sama da ɗan uwansa, da wancan da wancan da wancan da waɗancan ke kira, waɗancan ke kira, waɗancan ke kira. Waɗannan mutane masu nagarta, waɗannan mala'iku bayin Allah nagari, dukansu gasa da ƙoƙari da rige-rige da suke yi, suna yi ne wajen yin aikin da'a ga Allah don neman kusanci zuwa gare shi. Wayar juna rahmata, kuma suna fatan samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Waya khafuna azaba, suna jin tsoron afkuwar azabar Allah Maɗaukakin sarki a kansu. Inna azaba rabbika kana mahzura, lallai azabar Ubangijinka wani al'amari ne da ya kasance abin aji tsoronsa a guje masa. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai yin ladabi tare da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙunshi tsayuwa wajen gudanar da rayuwa gaba ɗaya akan doro da tsarin addinin musulunci, da kuma ladabtuwa da dukkan ladubba na addinin musulunci wanda suke na zahiri da ma waɗanda suke na baɗini. Hakan kuma ba zai taɓa daidaituwa ga wani ba cikin bayin Allah ya samu ya zama cikakken mai ladabi a tare da Allah Maɗaukakin sarki ko mai ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki sai idan ya haɗa wasu abubuwa guda uku. Abu na farko, sai ya san Allah mabuwayi da ɗaukaka ta hanyar sunayensa kyawawa mafiya kyawun sunaye, ta hanyar sifofinsa maɗaukaka mafiya ɗaukakar sifofi. Sai kuma ya san addinin Allah Maɗaukakin sarki da shari'arsa, sai ya san irin abin da Allah yake so yake ƙauna, sai ya san irin abin da Allah yake ƙyama yake ƙi. Abu na uku shine a samu murai zuciya wacce take a shirye, a kimtse, cikin tattali da shiri da tanaji.
Na karɓar dukkan abin da ya zo na gaskiya daga Allah Maɗaukakin sarki ko daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na yin aiki ne ko kuma a'a na ilimi ne. Dole ne sai ka yi karatu, sannan sai kuma ka yi aiki da abin da ka karanta ɗin, sannan za ka samu dama na kasancewa cikin waɗanda suke da cikakkiyar ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Na biyu, ladabi tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda wannan idan muka bibiyi Alƙur'ani mai girma, a cike yake maƙil da kira da kuma ɗora mutane akan yin ladabi a tare da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Amma idan muna son mu san ainihin gundarin tushe, asali, ginshiki na yin ladabi tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, to ya ƙunshi miƙa wuya gare shi da kuma bayuwa da jawuwa zuwa ga umarninsa da kuma karɓan dukkan abin da ya zo na labari daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da daddaɗar zuciya da kuma gaskata dukkan abin da ya ba da labari. Sannan kada mutum ya yi wasa ya yarda ya shiga gaban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cikin abin da Annabi ya ba da umarni ko cikin abin da ya hani a cikinsa. Kar wani ya shiga gaban Annabi kafin ya ba da annabi ya ba da umarni shi ya bayar a addinance. Kar wani ya shiga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin Annabi ya hani, ya shi wannan din ya hani din a shari'ance. Ba a yin haka. Ba ka yarda ka ba da umarni, ba ka yarda kai hani, ba ka yarda kai ba da izini, ba ka yarda kai wani tasarrufi a addini sai idan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ba da dama na ai hakan. In ya ba da umarni, to umarninka ya ɗauko asali ne daga nashi. In ya yi hani, to haninka ya samo asali ne daga nashi. Idan ya ba da izini na abin da yake halas ne, to wannan izini da ka bayar ya samo asali ne daga na Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa ayar farko a cikin Suratul Hujurati, yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Ya ku waɗanda suka yi imani, lallai kar ku gabatar da komai a gaban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kar ku gabatar da komai a gaban Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye shi. Lallai Allah mai ji ne kuma masani ne. Abinda ayar take nufi, kar ku faɗi komai sai Allah da manzo sun faɗa. Kar ku aikata komai sai Allah da manzo sun yi umurni. Ya ku ƴan uwa muminai, wannan umurnin yana nan a wanzaje ne, zai ci gaba da wanzuwa har zuwa tashin alƙiyama. Idan aka ce ai yau Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, baya raye, to mu sani sunnarsa tana nan a raye. Kar ka shiga gaban sunnarsa. Kar a ce maka ga abin da ya hani, kai ka ji cewa ba za ka bari ba sai ka yi. Wani ma dan ƙarfin hali ya fito ya furta ya ce wallahi ba zai yi ba. Ko kuma a ce ga abin da Annabi ya ce kar a yi, wani saboda ƙarfin hali da jara'a irin tasa ya fito ya ce wallahi sai ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya kishiyanci wannan ayar gaba ɗaya, ya kuma yi mata bijirewa da bore, wanda hakan wata alama ce da ke nuna taɗewa da asara ga dukkan bawan da ya sifantu da irin wannan sifa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya ku ƴan uwa muminai, in ana maganar ladabi tare da sauran halittun Allah Maɗaukakin sarki, to hakan yana nufin a mu'amalance su a bisa saɓani da bambance-bambance na matsayinsu. Kowa ka mu'amalance shi dace da kima da daraja da matsayi da irin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Kowa yana da irin matsayin da Allah ya bashi, kuma kowa akwai matakin ladabi da mu'amalar da aka ce kai masa. Kamar iyaye suna da irin nasu ladabi da mu'amalar ta musamman da Allah ya ce ai musu. Kamar malamanmu suna da nasu ladabi, irin nasu ladabi da mu'amalar da shari'a ta ce ai musu. Kamar sauran abokai, sauran tsareku, su ma suna da irin nasu ladabin kuma yanayi Da hali, kowane hali a rayuwa akwai irin tsari na shari'ar musulunci da irin ladabin da shari'ar musulunci ta ce a yi a wannan mataki, a wannan yanayi, a wannan hali da mutum ya tsinci kansa a ciki. Kamar misali cin abinci, shari'a ba ta bar mu haka ba, ta tsara ma cin abinci na dubbansa, shan abin sha na da na dubbansa, hawa abin hawa na da na dubbansa, shiga ko fita ko tafiya ko zama ko bacci da sauransu. Komai da ka sani, kai har ma shiga banɗaki akwai tsari na shari'a da irin ladubba da shari'a ta ce a bi. Idan aka bi wannan, to an bi addini kenan gabaki ɗaya. Ya ku ƴan uwa muminai, ko shakka babu idan za ka yi magana akwai ladabin magana, kuma da wa za ka yi maganar. In za ka yi shiru akwai ladabin shiru, kuma yaushe a ina za ka yi shirin. In za ka saurara ne, saurare na da nasa ladubban. Ladabi dai shine addinin musulunci gaba ɗayansa. Ya ku ƴan uwa muminai, hakika wannan addini namu na musulunci wanda yake miƙaƙƙe ba wata kantara ko kuma bauɗewa a tattare da shi, addini ne ladabi wanda yake ladubba masu maɗaukaka a cikin duk irin umurni da addini ko shari'ar ta bayar, wanda suke duka umurni ne na hikima da kuma nusarwa da shiryarwa waɗanda suke miƙaƙƙu da kuma fuskantarwa waɗanda suke masu girma. A duk abin da aka kawo aka ce maka wannan na shari'a ne, shari'a ta ce a yi, kenan Allah da manzansa sun ce a yi, to ko shakka babu in ka kalla za ka ga shine mafi miƙewa, shine mafi tsari, shine mafi kyau, shine kuma mafi tabbatar da maslaha, kai shine ma mai tabbatar da maslaha, don babu abin da zai tabbatar mana da maslaha a addinance ko kuma a duniyance sai tsarin nan na wannan addini namu. Mun gode wa Allah da ya yi mu a cikin shi. Allah ka fahimtar da mu addinin, ka kuma taimake mu abin da ka fahimtar da mu na dubbansa, ka taimake mu mu kiyaye, na aikatawa mu aikata, na nisanta mu nisance su gaba ɗaya. Ya ku ƴan uwa muminai, ko shakka babu mu'amala da mutane kowace irin mu'amala ce tana da irin nata ƙa'idojin. Mu'amala da Allah tana da nata ƙa'idojin. Mu'amala da karan kanka kai tana da nata ƙa'idojin. Mu'amala da sauran halittu baki ɗaya tana da nata ƙa'idojin. Mutane da bambance-bambance da kuma irin saɓani da ke tsakaninsu na ɗaukaka ko kuma rashinsa, na matsayi ko rashinsa, kowanne daga cikinsu akwai yadda aka umarce ka ka mu'amalance shi, akwai ladabi da aka ce in za ka zauna da shi ka kiyaye irin waɗannan ladubba. Babu yadda za mu yi mu gane wannan sai mun je makaranta, sai mun je gaban malamai sun karantar da mu, sun nuna mana domin mu sani don mu kiyaye mu kuma yi aiki da su. Waɗannan ladubba da waɗannan asali na mu'amala da Allah, mu'amala da kanka, mu'amala da sauran mutane, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tattara su ga baki ɗaya, ya faɗe su a wani hadisi nashi guda ɗaya a cikin wasu 'yan kalmomi marasa yawa wanda suka ƙunshi ma'anoni masu faɗin gaske a lokacin da yake yin nasiha zuwa ga Mu'az ɗan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ka ji tsoron Allah a duk yadda kake, sannan ka raka duk mummunan aikin da ka aikata, to ka raka wannan mummunan aikin da kyakkyawan aiki. Wannan kyakkyawan zai goge wancan mummunar. Sannan ka zauna da mutane da hali nagari da ɗabi'u kyawawa. Al'imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan. Ya ku ‘yan uwa muminai, wannan hadisi ya tattara mana bayani game da addininmu gaba ɗaya, yadda za mu mu'amalanci Allah, da yadda za mu mu'amalanci kanmu, da yadda za mu mu'amalanci sauran bayin Allah Maɗaukakin sarki. Yadda za mu mu'amalanci Allah, to ainihin tushe ginshiki na gini ko harsashi na ginin yadda za a mu'amalanci Allah Maɗaukakin sarki ya zama wajibi wannan harsashin ya zama an assasa shi ne akan jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki a duk inda mutum yake, a kuma kowane hali ya tsinci kansa.
Sai annabi ya ce ittaqillaha haythu ma kunta. Idan ana maganar jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, to ba wai kalma ce da mutum zai bushi iska ya faɗa ko kuma magana da mutum zai buɗe baki ya riƙa furtawa ba, yana faɗan shi mai jin tsoron Allah ne, shi yana jin tsoron Allah. A'a, maganar tsoron Allah aiki ne tukuru wanda ya hau kan kaina, ya hau kan kanku, ya hau kan kowa ga baki ɗaya. Yadda kuma ake jin tsoron Allah ɗin shine duk abin da Allah ya yi umarni to ka yi biyayya da ɗa'a ga wannan umarnin na Allah Maɗaukakin sarki. Ya zam ka yi biyayya da ɗa'a ne a sakamakon wani haske da ya haska maka umarnin, ka kuma fahimce shi ka gane, sai idan ya zo maka a shari'a kenan, Alƙur'ani ko sunna, kuma ka yi hakan kana neman yarda da samun lada da rahama daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ɗaya kenan. Na biyu, duk abin da Allah ya yi hani to ka hannu daga wannan hani ɗin a sakamakon ka karanta ko an karanta maka, an gaya maka, hasken kenan na shari'a. Shari'a ce ta haramta, ta hana, to sai ka nisanci wannan, kuma ya zama ka nisanta ne ba don baka ra'ayi ko baka sha'awar haka ba, a ka nisanta ne saboda kana jin tsoron fadawa cikin azaba da hukumar Allah Maɗaukakin sarki. Sannan abu na uku, wanda idan ka tattara waɗannan abubuwa ga baki ɗayansu, shine ka zama cikakken mai ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka zama cikakken mai taƙawa insha Allahu. Abu na uku shine ya zama kana da wata zuciya tsaftatacciya, kimtsatsiya, gyararriya da take shirye ta karɓi dukkan abin da ya zo daga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ya kiyaye irin waɗannan abubuwa, to ana sa ran ya zama daga cikin tawaga ta masu taƙawa, wanda masu taƙawan nan su ne masu samun tsaro da kariya daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma su su kaɗai ne za su shiga aljannar Allah a ranar lahira, ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tara bayi ga baki ɗayansu a gaban shi, ai kowa hisabi, kowa ya karɓi littafi, kowa ya koma makomansa ta ƙarshe. ‘Yan aljanna su tafi aljanna, ba wanda zai shiga aljanna sai cikin masu takawa. Haka Allah ya faɗa, ya ce aljanna an tattale ta ne, an tanaje ta saboda masu takawa. Allah ka samu a cikinsu. Ya ku ‘yan uwa muminai, idan an zo maganar mu'amala a tare da kanka kuwa, to ita ma ana gina ta ne akan wani harsashi, akan wani asasi na abin da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha. In ka aikata mummuna, to maza maza ka dawo ka aikata kyakkyawan aiki, sai wannan kyakkyawan aikin ya goge wancan mummunan aiki din. Wannan akwai ishara a cikinsa da ke nuna cewa shi mutum ɗan adam, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi, to lallai ba makawa sai ya samu wani abu na kuskure, sai ya samu wani abu na kasawa, na aibi, na gazawa. Dan ma annabin ya faɗa a wani hadisi ingantacce, ya ce dukkan ɗan adam mai yawan kuskure ne, mafi alkhairin masu yawan kuskure su ne masu yawan tuba idan sun aikata kuskure. To lallai kenan za a yi kuskure, lallai za a yi wani abu na sabo. Mumini na gari shine wanda idan ya tuna da sabonsa baya tabbata a kai, ya ci gaba daga inda ya tsaya, nan take sai ya koma ya goge wannan sabon ta hanyar aikata ayyuka na gari da roƙon Allah ya biya da gafara da neman taimakonsa akan da'a da biyayya da tabbata akan haka. Mumini na gari kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamo da katar. Shi mutum a bisa ɗabi'arsa mai yawan kuskure ne, kuma wani abu na rafkanuwa ko gafala yakan shige shi, wani abu na mantuwa yakan same shi. Ya zama dai wajibi ne akan kowane ɗaya daga cikinmu ya koma ya fuskanci Allah Maɗaukakin sarki fuskanta ta gaskiya, mutum ya yawaita ayyuka kyawawa, ya kuma fuskanci Allah Maɗaukakin sarki yana mai komawa gare shi tare da tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ɗin, yana fatan rahamar Allah da falalansa, yana jin tsoron hukuma da azabarsa. Wannan shine ma'anar abin da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha. Bawa ya kasance a koda yaushe mai fuskantar Allah Maɗaukakin sarki ne ta hanyar aikata kyawawan ayyuka da yawaita su.
Ta hanyar aikata ayyukan da'a da yawaita su da kuma yawan tuba zuwa ga Allah. Idan kuma aka zo gaba ta uku, mu'amalantar mutane, to shi ma wannan akwai wani ginshiki, akwai wani tushe, harsashi da akan wannan ginshikin ne aka ɗora tsarin mu'amala da mutane. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya mana, ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka zauna da mutane da ɗabi'u kyawawa da halaye nagari. A ƙarƙashin wannan jumla mai girma, dukkan ɓangarori da dukkan ɗaiɗaikun ladubba da dukkan halaye nagari sun shiga cikin waɗannan dunkulallun kalmomi da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya furta a nan wurin. Kaga kenan kamar irin su gaskiya a magana, kamar irin su kiyaye amana, kamar irin su cika alkawari, kamar irin su sakin fuska, kamar irin su kyautata zance, kamar irin su haƙuri, irin su juriya, irin su tawali'u, irin su sauƙin kai, sauƙin lamari, taushin hali da makamantansu. Waɗannan dukkansu wasu abubuwa ne wanda ake buƙata daga gare ka idan za ka yi mu'amala da 'yan uwanka mutane. Wannan shine abin da addininmu miƙaƙƙe, lafiyayye, shimfiɗaɗɗe ya tsara, ya kuma shirya, ya gyara. Ya ku 'yan uwa muminai, hakika wannan hadisi mai albarka, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tattara dukkan tushe, asali, ginshiki na mu'amala gaba ɗayanta. Mu'amalar ka da Allah, mu'amalar ka ga kanka, mu'amalar ka da za ka yi da sauran bayin Allah ‘yan uwanka. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu addinin nan daidai, ya kuma taimake mu abin da ya fahimtar da mu na addinin daidai ya ba mu ikon yin aiki da shi, ya kare mu daga zamiya, ya tsare mu daga faɗawa cikin haɗari kowane iri ne na addini ko na rayuwa. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلهن الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. واغفر اللهم لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا بشر فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. واغفر اللهم لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. ونسألك اللهم لكل من يساهم في عمارة هذا المسجد، أو يساهم في إعانة المحتاجين من المسلمين، أو يساهم في نشر دعوة الله تبارك وتعالى إلى العالمين، نسألك أن تتقبل منهم الحسنات، وتكفر عنهم السيئات، وتوفقهم لسائر الطاعات، وتستر لهم الأورات، وتؤمن لهم الروعات، وتخفف لهم اللوعات، وتهدي لهم الذريات، وتخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء. اللهم يا سميع الدعاء، يا قريب الرجاء، نتوسل إليك بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، أن تبارك لنا في رجب وشعبان وأن تبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وأئنا فيه على التقرب بأنواع القربات واجتناب المنهيات، واستر لنا الأورات وأمن لنا الروعات يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.